Alhamdulillah jama'a, duk da irin ɓoye-ɓoye da dakarun mamaya suke, kuma ce gwamnatin ƙasar mamaya take yi, duk da irin ɓoye-ɓoyen da take yi fa, a yanzu ta fara fitowa tana faɗan gaskiya, a inda ɗazu-ɗazun nan ake tambayar wata mata a wani gidan TV, inda ta fito tana tabbatarwa da cewa a cikin kwana ukun nan, musamman yau, jiya da daddare da yau ɗin nan fa, gawawwakin sojojinsu da ake iba a cikin Gaza ba a ma yiwuwa a kai su gari guda ɗaya, sai dai a raba su da garuruwa kusan guda biyar. A faɗarta ta ce a yanzu haka ta faɗi manya-manyan garuruwa a cikin ƙasar mamaya, wanda ta faɗi kuma wasu manya-manyan asibiti wanda ta ce ba wani abin da ake yi in ban da jigilan iban sojojinsu daga Gaza ana kawo su wannan gurin. Ta ce wasu a jikkata ake kawo su, wasu kuma already an riga an halakar da su. A lokacin da suka ɗauke hankalin duniya akan cewa za a yi sulhu, to daga wannan lokacin kuma suka tila ɗaruruwan sojoji na kutsawa cikin Gaza. Jama'a, idan muka ce ɗaruruwan sojoji fa, ba wai yana nufin guda 100 ko kuma 100 ba, a irin dubunnan sojojin nan wanda suke so su yi ta ko a yi ta ko ta ƙare, ko a mutu ko a yi rai, to irin shi ne suka tura, wanda nan take dakarun musulunci na Gaza, wanda sun san da masaniyar abin, nan take suka fito da kayan aikin su, kuma suka fito da yawan su, kuma suka dinga musu kwantan bauna, wanda a yanzu haka jirage ne suke iban gawawwaki bila adadin, da kuma tarwatsar da su da ake. Da kuma a faɗan matan, ta ce bayan kisa da kuma tarwatsar da su da ake yi, a ciki har akwai waɗanda ake wa garkuwa, kuma hakan ya biyo baya ne da fito da yaudarar da aka yi musu, wanda aka yi musu. Abin bai tsaya wai a kashe-kashe da kuma gumurzu da ake ta yi a cikin Gaza ba. A'a, a ɗazu-ɗazun nan kuma an hango dakarun musulunci su ma na Gaza, wanda sun yi amfani da mizala har guda 107, wanda suka tura shi cikin ƙasar mamaya, kuma ya samu nasara. Tun da dakarunmu suke faɗa, daga lokacin da aka ce dakarun mamaya sun shiga ta ƙasa da yawa, ba sa samu su yi hari ta mizal, za su yi ƙoƙari ne su tare wannan gurin. Amma a cikin ikon Allah, a wannan karan bayan kutsawa da suka yi suna fatattakar su, to sun fara kuma amfani da missile. A lokacin da Netanyahu da ƙasar America suka tafi America ne yadda za su yi su ƙara kullawa yankin Middle East a masifa, to daga wannan lokacin kuma gashi maimakon su masifar da suka kulla din su ganta ko kuma su yi tasiri ko kuma su samu nasara a kai, sai ga masifar tana komawa kansu. A yanzu dai haka Gaza ta zama makabartar su, ana nan ana iban gawakin su. In nace iba, ba wai ina nufin wai guda 20 ko 30 ko 40 ko 50 ba, a iba ake wanda ta kai ta kawo ba za ma a iya kai ta gari ɗaya ba saboda ma kan 'yan ƙasar su gani. Wannan mata ta lissafa garuruwa kusan guda biyar, wanda kuma ta faɗi manya-manyan asibiti guda biyar, wanda ta ce jirage ne kawai suke hawa da sauka, suke hawa da sauka, suna zubar da gawawwakin waɗanda aka kashe. Kuma suna nan sun rantse da Allah, so suke duk da za a yi a cikin 'yan kwanakin nan sai ta zama wai babu Gaza. Duk yanda za a yi sai sun karɓi Gaza, yanda za su yi ƙoƙarin juyawa Lebanon, kuma su yi ƙoƙarin juyawa Jamhuriyar Musulunci. Amma gashi Gazan yanzu haka ana ta dawo da gawawwakin su. Saboda haka jama'a, ci gaba da tayawa a nan dakarun namu, dakarun musulunci na Gaza addu'a. Ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Duk yanda suke tunanin cewa sun faɗa ɗazu ko kuma da jiya, to yanzu abin ya wuce nan. Abin ta kai ta kawo su da kansu suke faɗan irin illar da suke samu. Wannan fa ba wai a sati mai zuwa ba ko kuma a kwanakin da suka wuce, a'a, wannan ana magana daga jiya zuwa shekaran jiya zuwa yau. A ci gaba da addu'a, ana nasama duk duniya ko duk duniya. Idan kana neman waɗanda ba za su taɓa wayewa ba, ba za su taɓa kuma farkawa ba, wanda duk lokacin da kuka ji an ce babu ƙasar American, babu ƙasar Yahudu, babu ƙasar Turai ɗin nan, to ga baki ɗaya za su tafi tare da su ne. Duk duniya babu waɗanda suka ba Turawan nan amana, suka maida su allolinsu, suke yi musu bauta fiye da wadda suke wa Allah. Na rantse da girma Allah, sai ka zo yankin Middle East. Jama'a, yau kun san me yake faruwa a cikin babban birnin Damascus? Yau abin da yake faruwa daga a cikin babban birnin Damascus na Syria, duk wani guri da kuke gani, duk wani signboard da kuke gani, to za ku ga an kafa hoton ɗan ta'adda Jolani ne da hoton Trump. Wato ko kuma ce shugaban ƙasar Ahlus Sunna wanda ya karɓa, wato Jolani, wanda Ahlus Sunna suka fito suka dinga addu'a sunna ta karɓi Syria. To yau gashi duk inda ka duba a babban birnin Damascus da sauran garuruwan su, duk inda ka duba, duk wani guri mai kyau, zaka je ka tarar da cewa signboard ɗin Trump ne. Ba fa American bace ba Syria, ba American bace Syria, ba American bace ba Syria, tana yankin Larabawa ne, kuma a yanzu haka kazamin faɗa ake a gurin. Amma zaka tadda hoton Trump da hoton kuma wa'annan shugabannin na Netanyahu da su an haɗa ana gyaran ƙasa da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haka ne lokacin da ya zo, ko suna cewa shugaban ƙasa adali, ko kuma ce shugaban ƙasar, har ma cewa suke alhamdulillahi sunna ta karɓa. Yanzu daman wa'annan su ne shugabannin sunnar, wa'annan su ne shugabannin sunnar. Daman su shugabannin sunan da su da Nasarawan da Yahudawan duk bakin su ɗaya. To Ubangiji Allah sauke ku gane wa idonku, kuma sannan ku je ku duba manya-manyan biranukansu. Kowace ƙasa tana wayewa, kowa yana ƙoƙarin ya raba kansa da wa'annan alaƙaƙai wanda ba ƙaunar musulunci suke ba, asali ma kashe musulmai suke yi, amma kowa yana baya baya da su, su kuma suna ƙoƙarin jan jiki su damɓare a kansu. Ubangiji Allah ya wa Pakistan albarka, Allah ya tsare ta. Allah ya wa Bangladesh albarka, Allah ya tsare ta. Allah ya wa Afghanistan albarka, Allah ya tsare ta. Wa'annan har yanzu fito na fito suke da wa'annan Yahudawan da kuma Nasarawan. Su kuma wa'annan da suka ɗauke su allolinsu, to idan Allah ta yi tafiya da su, ya haɗa da su ga baki ɗaya. A ci gaba da.